Farfesa, za a ga cewar Najeriya ƙasa ce mai arziki, ba ƙasa ce wadda take da talauci ba, amma ya shekara wa shekaru ana magana kullum za a ga cewar ta kasa magance matsaloli da suka shafi kiwon lafiya a ƙasar. Ana iya cewa wannan gazawa ce ta gwamnatoci a kowane matakai?
To, in ka duba harka na ci gaban al'umma na kowane ƙasa yakan yiwu ne idan jama'an da suke ƙasan da gwamnatinta da shugabanni na siyasa da ma'aikatan da suke cikinta da gwamnoni a kowane lokaci suka a kowane mataki suka yi ittifaƙi akan suna son ci gaban ƙasan. Kusan za ka iya cewa shekara da shekaru abubuwan da ya kamata a yi gina na ci gaban al'umma sai zamanto ba su ne aka fi yawan sa himma kai ba, akan sa himma akan abubuwa ne na yau na yanzu yanzu, ko a siyasan ƙasar ko a yanda ake tsare-tsare na gwamnatoci na tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi da kuma su kansu al'umman abin da suke duba sha yanzu magani yanzu. Amma duk inda ga cewa sun ci gaba, ko a ƙasar da kake, ƙasar Amurka ko a Ingila ko a Turai ko a wasu ƙasashe na nahiyar Afirka, akan yi hangen nesa sai a fara gina wasu abubuwa wanda su ne in aka daki-daki aka gina na gyara al'umma, sai ga cewa a lokaci an sa kuɗi, an sa ma'aikatoci, institutions, kuma al'umma ta ginu. Amma an samu raguwa na irin wannan himma ɗin, zan ce a shekaru da yawa da suka wuce. Akan yi abubuwa amma yawanci akan yi su na sha yanzu magani yanzu. Musamman harkar lafiya misali, kamar yanzu ƙasar Amurka tana kashe kusan dala 12,500 a kowane ɗan ƙasar, shine total health spending ɗinsu, wato abin da gwamnati ke yi da abin da mutane suke yi da abin da kamfani suke yi. In aka raba shi na ƙasar gabaki ɗaya, aka raba a kowane mutum, ya fi dala 12,000. A ƙasar Birtaniya misali 7,000 ne, dala 7,000. Amma kamar yanzu a Najeriya dala 110 ne kusan za a ce ake kashe kowane mutum. A wannan kuma gwamnatoci suna kashe bai fi dala 30,000 ko 20 ba a shekara. Saboda haka ka duba yawan Najeriya, ka duba irin kuɗaɗen da ake sawa a hanyar lafiya. Haka kuma in ka duba a hanyar ilimi, za ga cewa kuɗaɗen da ake sakawa a kai bai kai wasu kuɗaɗe da ake yi a wasu wurare ba. Kuma al'umman da mutane da suke da dama a sa kuɗin yadda ya kamata ko wajen budget, za su fi so a gina musu abu ƙaton gida ko da babu wanda zai shiga ciki, ko kuma a kashe kuɗaɗen ta wasu wurare. Za a kashe kuɗaɗe a wasu wurare wanda ba su ne suke tasiri akan abin da shine ginin al'umman ba. To wannan shine abin da muka samu a shekara 2023.
Kuma ka yi magana wanda kake magana cewar ka ba da misali da ƙasar Amurka da ƙasar Birtaniya, kuɗaɗe da ake kashe ma 'yan ƙasa. A Najeriya ma kana magana cewar akwai tsari wanda ake ba ma kowane ɗan ƙasa kuɗi ake ware mishi don kiwon lafiyar shi. Abin da kake nufi
kenan? Abin da nake nufi shine a budget na ƙasa. Wato in ka duba akwai economy na ƙasa, akwai kuma budget na gwamnati. A gwamnatin tarayyar Amurka da gwamnatocin jihohin da kuma kamfanoni da kuma mutane masu gidaje da kansu, su ma suna sayan, suna biyan a lafiya. Wato lafiya a ko ina ka gan shi, ai ko ka same shi kyauta wani ne ya biya, ko gwamnati ko wanda ke wa aiki ko kuma kai kanka. To in ka haɗa wannan kuɗin ana kiran shi total health expenditure. Shine abin da nake gaya maka. Shi ne bayyana maka na Amurka da na Ingila da misali Najeriya ya danganci girman tattalin arzikin ƙasa da irin kuɗaɗe da take samu da abubuwan da take sawa. Saboda haka ba za ka tsammanci cewa kamar Najeriya za ta yi 12,000 a kowane mutum ba. Amma a cikin abin da muke samu a daidai tattalin arzikin namu, muna sa misali a gwamnatance, gwamnatin tarayya da na jihohi bai fi dala 20 ko 30 a kowane ɗan ƙasa. Shine abin da ake sawa a budget na jihohi, a budget na gwamnatin tarayya. Sauran kuma yana haɗuwa ne ta wurin kamfanoni da kuma abin da mutane suke biya na sayan magani in aka tattara su. Abin da nake so in faɗa shine cewa harkar lafiya in ka ga ya bunƙasa, to an biya ne, an yi shi ne. Gwamnati Da mutane su suke haɗawa su yi. A Najeriya abin da muke sawa shekara da shekaru bai kai yadda ya kamata mu gina harkar lafiya da ya kamata da kowa yake buri ba. Shi yasa da muka zo a wannan gwamnati da Bola Ahmed Tinubu, muka fara gyare-gyare da yadda za a ƙara wannan yawan kuɗaɗen da ake sawa, sannan kuma jihohi su ma su ƙara nasu, sannan kuma wanda al'umma ma take kashewa a kanta ya zamanto an sauƙaƙa shi yadda zai saya mata lafiya mai inganci.
Farfesa, har yanzu ban samu fahimtar abin da kake nufi ba. Idan muka duba za a ga cewar akwai ƙasashen nan da suka ci gaba suna da abin da suke kira kiwon lafiya na bai ɗaya, wanda ake kira universal healthcare a turance, musamman muka kalli Birtaniya, wanda kowane ɗan ƙasa in bai da lafiya zai ruga asibiti ya je, za a duba shi ne akan naira 1,000, to gwamnati za ta sa 500, sai shi ya biya 500. Babu wannan tsarin a Najeriya. Me yasa babu shi?
Ina so in maka bayani kuma ka saurare ni. Harkar lafiya yana tare da tattalin arzikin ƙasa. Yana tare da tattalin arzikin ƙasa da kuɗaɗe da baitulmali take samu da kuma kuɗaɗe da suke ba sa shiga cikin baitulmali, shine a economy gaba ɗaya. Kamar ƙasar Amurka, gwamnatinta tana ba da kuɗi a ɗaya wa Medicare, wato waɗanda suka shekaru ya kai musu shekara 55, shekara 60, wanda suka girma, da kuma Medicaid, waɗanda su ba su da ƙarfi wajen wani level. Jihohinta, banda gwamnatin tarayya, jihohi ma suna yin nasu su sa wannan kuɗaɗe. In ka haɗa da kuma kamfanoni da suke ɗaukan ma'aikata, kowane kamfani ya ɗauki ma'aikata yakan ba da wani tallafi, shi ma ma'aikaci yana ba da nashi gudumawa, sai a saya mishi health insurance. To waɗannan shine suke zamantowa total health expenditure, gaba ɗaya kuɗaɗen da ake kashewa a fannin lafiya na ƙasar Amurka. In ka tattala su gaba ɗaya, za ka ga cewa an kashe ya kai dala 12,500 a kowane mutum average. Wani zai fi haka, wani zai kasa haka, amma average kenan. Amma wannan za ka fahimce shi da addini girman tattalin arzikin ƙasar Amurka. Sai kuma ka duba tattalin arzikin Najeriya, gaba ɗayan shi bai kai biliyan 500 ba ko 400, wanda kaɗan ne. In ka raba shi a kan 'yan Najeriya, ka ga ba za ka gwada shi da ya kusa kusan 40, 50, kamar na America ya kai shi 40 ko 50. To amma a cikin abin da Najeriya take da shi, abin da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suke sawa da kuma al'umma take biya a harkar lafiya bai fi dala 120 a kowane shekara ba. Saboda haka in za ka auna lafiya, harkar lafiya na ƙasar Amurka, ba za ka haɗa shi directly da na Najeriya ba. Maganar tsarin insurance da ke magana na universal health coverage, kowane ƙasa da irin hanya da ta ɗauka. Ƙasar Birtaniya, haraji da suke biya kusan, in kana aiki za ka biya kusan kashi 40 na albashin da yake samu a haraji a baitulmalin gwamnati. Da wannan ita ce gwamnati take amfani da shi da kuma girman tattalin arzikinta take ba da lafiya wa kowane ɗan ƙasanta. Sannan kuma idan wanda gwamnati ba bai ishe ka ba, sai ka sayi insurance naka, ka sayi lafiyan da kake buƙata. To a mu nan ƙasar mu, muna da Health Insurance Authority, wanda tsari ne an fi shekara 30 ana yin shi, amma kuɗin da za a biya a biya coverage ɗin, wato premium ɗin, ba a sa su ya yi inganci ba. A kusan miliyan mutum 16 ne kawai suke da health insurance a Najeriya a shekara 2023. Amma a cikin shekara 2 da zuwa wannan gwamnati, yanzu an samu miliyan 22 suna da insurance, domin kuɗin da ake sawa a wani fund da muke kira Vulnerable Groups Fund, da kuma kuɗaɗe wanda states, jihohi su ma suke fara suke karawa a cikin state health insurance da private health insurance, in ka haɗa su gaba ɗaya shine mutum miliyan 22 da suke da insurance Najeriya. Har yanzu bai kai yanda ya kamata ya kai ba. To amma kamar insurance ne, in kana da insurance ɗin motanka, waye zai biya maka? Dole sai wani ya biya premium ɗinka, Sai ka biya kuɗin insurance kafin ka samu coverage ɗin shi. To wannan gwamnatoci ne ya kamata su sa wannan. To wannan ɗin ya kasa kamar yadda ake buƙata. Kullum muke magana cewa gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya dole a ƙara yawan kuɗin da ake sawa a wannan asusu don za a ba da insurance wa musamman wanda ba su da ƙarfi, musamman mata da yara, musamman mata wanda suke da juna biyu, wanda suke samun matsaloli wajen aihuwa, ya zamanto cewa ba sai sun biya ba, za su samu lafiya.